Ya na ganka a firgice?
Ba dole ka ganni a rikice ba.
Me ya faru?
Ban san me kuka tattauna da Galadima ba.
Me ya faru?
Saboda abin da bokanya ta faɗa, gashi fa ya tabbata.
Me ya faru?
Yarima ya dawo ba tare da bakin da ba.
Yanzu ya da a yi?
Shi yasa na zo na same ka a gurgujen je in samu waziri shi ma in sanar mishi.
Shikenan, bai kamata ka tafi kai ɗaya ba, amma ka je, bari in shiga kin zan same ka.
To shikenan, to.
Duniya, duniya biyu.
Taulat, dama ina son ganinki. Ina jin jita-jita akan aurenki da Yarima mai jiran gado. Shin gaskiya ne?
Ba jita-jita, wannan haɗin mahaifina ne. Amma ni Martin ne zaɓina, kuma mutuwa ce kaɗai za ta iya raba ni da shi.
Ki shirya kam, dan Yariman nan sai a hankali.
Ni ba zai tsorata ni ba, saboda haka ina kan bakana. Kuma ba ke ba, ba mahaifina ba, abin bauta ne kaɗai zai iya raba ni da shi. Kin ga tafiyata.
Nariko! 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 Nariko!
Na'am. Kaka.
Nariko, me ke faruwa ne? Me yasa ake yawan neman ki a gidan nan kuma ba a samun ki? Nariko, me yasa kike ɓoye min sirrin ki? Ko dan ba ni na haife ki ba?
Me yasa kike faɗin irin waɗannan kalaman? Tun da nake a rayuwata ban san kowa ba. Sannan ba ni da kowa sai ke. Haka kazalika kuma ke ce duniya ta, kaka.
Na ji, amma ki faɗi min inda kike zuwa. Ni kuma na miki alƙawari kasancewa tare da ke har abada.
Shikenan kaka. Wani ne ya ce yana so ni, ni kuma ina jin kunyan kawo shi nan gidan. Shi ne muke haɗuwa da shi a bakin daji.
Kin tabbatar da abin da kike faɗi min gaskiya ne?
Haba kaka, me riba ta da zan miki ƙarya?
Shikenan 'yata. Ba damuwa, ki bacci.
To kaka, na gode.
Sai da safe.
Ba a faɗa maka na zo neman ka da rana ba?
An faɗa min. Na je wani guri ne shi yasa.
Ko ni saboda ka ga na fara son ka shi yasa kake son ka min walaƙanci.
Ba haka ba ne. Ki fahimce ni. Akwai dalilin da ya sa ni ba ki ganni ba.
To, shi kenan.
Dama ina son in ganki. Akwai maganar da nake son yi da ke, amma ban san ta ya za ki fuskanci maganar ba.
Kamar wane irin magana?
Na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru. Ba da son raina na yi miki hakan ba.
To, ba damuwa, ya riga ya wuce.
Amma fa ki sani, son ki ya fara yawo a cikin jinin jikina.
Ai ka sa na ji wani kunya.
Ni karan kaina na daure ne kawai, amma ina jin kunyar ki.
Kuma ya riga ya wuce.
Shi kenan.
Amma rigan nan naka baka canzawa Haɗuwana da kai ni ban taɓa ganin ka canza riga ba. Rigar nan har ta yi datti, ta canza colour.
Yanzu dai kina nufin ki ce ni ne nake wari kenan?
Ko ɗaya wallahi, ba haka nake nufi ba.
Wannan rigar da kike gani na gado ne. Idan na faɗa miki shekarun rigar nan, za ki yi matuƙar mamaki.
Ban abin da aka baki. Bashi.
Dama na kira ka ne in baka shawara game da soyayyanku da yarinyar nan.
Ina jin ki.
Kowa a garin nan ya riga ya san da cewa an ba da yarinyar nan ga Yarima mai jiran gado. Amma ina tunani kamar kai kaɗai ne baka san da maganan nan ba.
Haba Zina, waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi, ko ba haka ba?
Haka ne. Ban da tantama game da soyayyanku da ita. Amma ka fi kowa sanin ubanta da abin da za su iya aikatawa da duk wanda ya saɓa wa umarninsu.
Yana sane, amma maganin soyayyan nan ba ja da baya. Inda ta tabbatar da ni take so, ba zan watsa mata ƙasa a ido ba.
To, ko da hakan zai saɓa wa umarnin mahaifinta?
Ko da hakan zai kawo ƙarshen numfashina. Kuma shawara ɗaya nake so ku dinga bani, yadda za mu kasance ni da ita a matsayin mata da miji.
Yallaɓai waziri, na ji an ce kana nema na.
Ƙwarai kuwa Baga. Ba wani abu yasa nake son ganin ka ba shine ina so ne zan danƙa maka wani amana na ƙanina Martin. Domin a duk cikin samarin garin nan babu wanda na yarda da shi kamar ka. Domin a kwanan nan na ga ya fara sa ƙafa a wuraren da ba su dace ba, wanda kuma akwai matsala gaba, kuma ni ba zan ji daɗin haka ba, ba kuma zan so hakan ya faru ba. Don haka nake so zan baka wannan amana. Idonka nake so ya kasance yana kansa a kowane lokaci, yana abubuwan da ba su dace ba, ko kuma yana shiga wurin da bai kamata ba.
Zan so a ce na san samun wannan labarin daga gare ka. Da fatan za ka riƙe mini wannan amana.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi alƙawari?
Ƙwarai kuwa. Ai duk garin nan babu wanda za ka ba amana bai riƙe ma ba.
Na gode, Baga.
Na baka lafiya.
Za ka iya tafiya.
Waziri.
Mai girma Galadima.
Aka ce Yarima ya dawo.
Gaskiya ne. Lallai shi kaɗai ya dawo. Amma ni ma ban san dalilin da ya sa bakin da bai biyo shi sun dawo tare ba.
To ko me hana shi fitowa fada?
Lallai haka ne, domin ni ma tun ɗazu nake ta nazari akan haka. Ko menene dalilin da ya sa tun dawowan shi har yanzu bai fito ba? Lallai wanda ya ga dawowan shi, shi kaɗai ya gani. Bai gan shi tare da kowa ba. To amma babban matsalan shine ba mu san menene dalilin da ya hana shi fitowa har zuwa wannan lokacin ba.
Ina ganin akwai manufa. Akwai manufa. Rashin fitowar sannan ba?
Na'am.
Lallai ko akwai manufa. Tunda kaga ya dawo bai shi kaɗai ya dawo. Bakin da bai zo ba. Kuma bai fito fada ba. Ai, akwai ayan tambaya. Fada kana labarin ya dawo?
Gida mai girma Galadima, na ji hakan, amma ban san dalilin da ya sa bai zo fada ba.
To, ina ganin tun da kaga shi kaɗai ya dawo, kuma ya ƙi fitowa fada. Bakin da bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Kai, kai. Gaskiya.
Lallai abin a duba.
Akwai manufa.
Mai girma Galadima, ina da wata shawara.
To.
Me zai hana mu koma wajen bokanya?
Bokanya kuma? Kaga tabbas maganan zuwa wurin bokanya bai taso ba. Tunda haka ne, mun bi shawaranka, mu bari zuwa gobe.
Kala ganin hakan zai yiwu?
Ya muka iya, za mu takura mishi ne sai ya fito akan ya saurare mu ko kuma mu mu saurare shi.
Ramlat, a duk lokacin da na kalle ki, nakan ji nishaɗi ya lulluɓe ni. Tamkar yadda hadari yake ratsa sararin samaniya, ji nake tamkar kin zame mini zunzurutun zoben zumuntar zuciya na. Wato Ramlat, a duk lokacin da na kalli ƙwayar idonki, ji nake tamkar kai Ramlat. Kai Ramlat. A gaskiya idan haka so yake, zan iya aikata komai ba don komai ba, sai dai na mallake ki.
Wa'innan irin kalamai haka? A gaskiya in dai haka kalamai suke, to tabbas za su iya sa mutum ya rikirkice. Domin ina ji na kamar ina ɗakin jarabawa. Wa'inda sauraron kalaman kawai ya isa a ce na ci jarabawa. Amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba gurin ganin na kare hakkin soyayyanka da ka bani. Kuma kamar yadda ka faɗa, ni ma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba ganin na kasance mai faranta maka a kowane lokaci. Da fatan za mu rayu tare har abada.
Kai! Na! Na! Gaskiya ba zan yarda ba. Ko ta wani irin hali, sai na tabbatar na dawo da soyayya na.
Me ke tafe da kai?
Na zo ne in kawo maka ƙara akan Aboy. Saboda yana yawan kawo min kashedi akan yarinyar da nake so in aura.
You thought well to come here. And I am happy that you did not take the laws Into your hands. Like youth your age will do. Now, are you seeking my opinion on this matter, or I should report him to my kinsmen?
No, ba haka nake nufi ba. I don't want to report him. He is still my friend. It's just that his trend are becoming too obvious.
Young man, don't worry. I know what to do.
Thank you, Waziri. Ni zan tafi.
Duniya, duniya biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya, duniya biyu.
Thank you, Nariko. Ban san da me zan saka miki ba. Ɗana ya dawo.
Bas saurin godiya, domin da akwai sauran murna a kaba.
Kamar ya, Nariko? Me kike nufi da wannan kalmar? Babban magana.
Ha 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 ha.
Haka na nufin ka san duk abin da yake faruwa? Sai dai you have nothing to do. My husband.
Shi Yarima mai jiran gado azzalumi ne.
Ni me ya shafe ni?
Kar ki manta kina ɗauke da juna biyu. In kika je banda aikin wahala.
Ya buju buju.
Kar ku manta, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a cikin kowane lokaci cikin sauƙi. Mun gode.